Har yanzu duk Najeriya ana magana yadda Baba Bola Tinubu ya kifa ya tuntsira ya faɗi a bainan nasu, wato a gaban jama'a, a gaban international TV, kamar da kuke gani da idanuwanku. Nan take mara aka maza aka ɗauke ta fa aka duba a ga me ke faruwa. A halin yanzu sai Najeriya suna cewa Baba Bola Tinubu ya jawo mana international disgrace. Kamar irin disgrace ɗin da 'yan Lagos suka jawo 'yan Najeriya baki ɗaya lokacin da IShowSpeed ya shigo Lagos satin da ya gabata. To ga dai da labarin ya kasance, wanda ba sani ba, Bola Tinubu ya kai ziyara ƙasar Turkey. So ƙasa da ke da wuya shugaban ƙasar Turkey fa ya tarbe shi da manyan manyan mutane aka tare shi. Kamar gani ga shugaban ƙasar Turkey a gefen shi, Tayyip Erdogan. Kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, tuntsir. Yanzu dai ba san dalilin da ya sa Bola Tinubu ya faɗi ba, wasu sun ce rashin lafiya ne, wasu sun ce tuntuɓe ne, amma ba tuntuɓe ba ne ba. Ba ci an tashi shi, Bola Tinubu bai ji ciwon komai ba, haka ya tashi ya karkaɗa jikinsa, sannan kuma ya ci gaba da program ɗin shi kamar yadda ya sauka a ƙasar Turkey domin ya program. Fadar shugaban ƙasar Najeriya fa sun ce abin ba wani babban abu ba ne ba, kowa zai iya tuntuɓe, zaman jirgi ne yayi kafas ta sage, in ba kula in kun kula yana sauka daga jirgi fa yayi faɗi wannan. To kusan kai shi hawa da awanni a zaune, in ka tashi zaka ji gaba ɗaya kafar taka babu jini, ya tashi ya sankare in nan fito irin abin da ya same su suka ce. Amma kuma magana ta gaskiya ba wannan ba shine kawai na farko da Baba Tinubu yake faɗuwa ba. Idan ba kuma ta ranar Democracy Day din Najeriya na 2024, Baba Tinubu ya zo hawa kan matattakala fa ya ƙara tuntsira ya faɗi. Wanda nan take aka zo aka ɗaga shi fa da yamma ma bacin ya faɗi ma sai da ya yi raha akan abin akan faɗuwar da ba kuma shine kaɗai history ɗin faɗuwar shi ba, ya ƙara faɗuwa a 2021 da sauran dai lokuta daban-daban. Har yanzu sai Najeriya suna cewa Baba Tinubu bai da lafiya, wasu kuma suna ganin cewa tsufa ne, tafiya ban kujerar shugaban ƙasa ya bawa matashi. Amma dai kamar da naku ya je official business ne to ga abubuwan da aka tattauna. Na farko, alaƙar kasuwanci tsakanin Najeriya da Turkey. Na biyu, matsalar tsaro da kuma yadda za a yaƙin ta'addanci. Alaƙar sojin Turkey da sojin Najeriya, harkar ilimi da kuma exchange student daga Turkey su zo Najeriya, daga Najeriya su zo Turkey. Akwai memorandum of understanding da sauran dai abubuwa daban-daban da aka yi signing. Idan ba kuma magana faɗo Baba Tinubu ko magana ta gaskiya, akwai wanda sai ganin cewa kamar alhakin Injiniya Rabi'u Kwankwaso ne domin ya zo janye Abba gida gida. Akwai da ra'ayikan mutane daban-daban akan wannan lamari. To amma me ra'ayin kuna ganin cewa tsufa ne, rashin lafiya ne, kuma mene? Mu haɗe a comment section. Allah subhanahu wataala ya samu dace.